Sannan in baka samu damar ka jiƙa ba, kila an riske ka, ka riga ka shuka, to immediately ta sheto kana iya kai shuka. Sannan wanda ka san irin yadda ma gargajiyar mu ana zuwa a noma a yi gurabu, ana ɗan zuba taki haka, to shi ma ana yi mai haka nan. Kana iya ka sai gurabu, a bi kowane rami ana hesa shi, kowane rami ana hesa shi kayan a yi shuka. In ma baka samu jiƙawa ba, ana yin wannan. Saboda haka taki ne wanda yake kowane lokaci da zaran kai shuka, daga sadda ka fara, kowane lokaci kana iya sa shi.
Shirin Duniyar Kasuwanci a tashar Amhar TV, Nuhu Bakar Dambowa, inda a wannan ranar muke tare da Alhaji Umar Sanda Sahabi Shuni da ke ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni a jihar Sokoto a arewacin Najeriya, wanda ya bayani akan sana'ar da yake yi ta takin zamani. Ta ina za a same sa? Ga tattaunawar mu tare da Alhaji Umar Sahabi Sanda ɗin.
Sunana Umar Sanda Sahabi Shuni, ina sai da takin ruwa wanda aka ce ma organic fertilizer, sannan kuma a wani kamfani ne na China ke producing nashi, amma su China sun producing nashi a matsayin takin gargajiya. Saboda haka taki ne wanda yake na iya amfani ga kowane irin varieties da ake shuka a ƙasa. Yau wato ana amfani da shi, measurement ɗin shi dai lita ta tana daidai da buhu 5 na taki, kowane irin taki. Kowane irin taki in dai fertilizer ne, irin NPK haka, irin urea, irin dai sauran takuna, irin golden da sauransu. To kowace lita ta wannan taki na organic fertilizer ɗin ga yana daidai da buhu 5 nata. Katun ɗina yana daidai da ton 4, lita 12 ke ciki ne. Sannan ana iya sa shi ga kowane irin abin shuka. Sannan feshi ne ake yi. Sannan directly ana feshi ne ga sayu, ba wai ka je ka rinka spray nashi kamar yadda ake maganin kwari ba. A'a, shi ana son ka sa shi directly to the root, ka sa shi directly ga saye, ga gindin shuka. Saboda directly shi yana aiki da saye ne kai tsaye. Sannan kuma kowane irin yanayi na shuka kana iya amfani da shi. Da da shuka ta fara hitowa, kayan ka yi noma kana iya sawa, bayan ka yi noma kana iya sawa. Shi dai buƙata abin da ake so, aƙalla dai mahi ƙaranci da lokacin da ka fara noma ka sa shi aƙalla so uku ko so huɗu, to ka bar ma illa iko ka sha mamaki. Sannan duk abin da ake shuka, duk da mutum ya gonar rogo shi gwada, masu auduga na sawa, ai kaga koko ice ne, kuma ana noman koko da shi. Saboda haka duk da gona ta itace mutum yana iya gwada. Sannan ƙare da ƙaro bayan wannan ma ana kiwon dabbobi da shi. Yanzu misali ka ga dabbobi, in za ka yi kiwon rago ko shanu ko tumaki ko awaki ko raguna ko raƙumma, duk kana iya amfani da wannan taki. Lita 15, galam 3 kenan, za ka yi amfani da lambar sirinji 7. Ka ja sirinji mai lambar na 20 wanda ake wa dabbobi allura. In ka ja namba 7, su a daidai da lita 15, galan 3. To in kamar da raƙumin ka kila yana shan kamar galam 9, kaga sai ka ja shi bakwai, 21 kenan. Don in kai bakwai su uku, kaga 21 kenan. Sai ka ja wannan lambar sirinji 21 ga galam 9 na ruwa, su a daidai in su ka kwadda raƙuminka ko naggenka ko tumakinka waɗanda ka haɗa wuri guda, sai ka sa lamba 21 ga galam 9 sai ka ba su. Sannan masu kiwon kifi ko kiwon kaji, su masu kiwon kifi su kuma suna amfani da lamba 5 na sirinji, irin sirinjin ga da ake wa ɗan adam allura. In ka ja lamba 5 nashi, shi a daidai da lita 50 na ruwa. Idan ramin da ake kiwon kihinka da shi kila yana ɗaukar kamar lita 200, kaga sai kai amfani da lamba 20 na sirinji, shine zai zama daidai da buƙatarka. Kuma in kowane sati 2 kana iya ka canza ruwa. Sannan misali masu kiwon kaji, su kuma suna za a yi amfani da wanga taki. Za ka ja sirinji lamba 2, lamba 2 daidai irin lambar da ake ja in za a wa mutum allura protein, sai ka ja lambar nan 2 daidai, sai ka sa ga lita 10 na ruwa. Sannan hikima abin illa kawai gaban ruwa, in ka ga dama kuma duk wani abu da ake hawaya a ba su, ka dai san cewa lalle ka haɗa da wa'annan ruwan ka ba dabbobinka.
To za su ƙara ƙarfi, za su yi kyan jiki, sannan za su yi mai, sannan kuma za su ƙara lafiya. Duk wata cuta in suna da ita, za ta yi musu magani. Sannan kuma aboki ne ga lahiya. Wai don za ka sa shi ba sai ka daɗe hancinka ba, ba wai sai ka ta ka biɗa wani protection ko wani abu ba. A'a, ciki lahiya baka lahiya, babu wani jidali, babu inda yake cutar da ɗan adam. Don inda yana cutar da ɗan adam, kaga ba a kiwon dabbobi da shi. Sannan manoman shinkafa, manoman masara, manoman dawa, akwai method daban-daban wanda ake amfani da shi. Akwai dabaru na noma iri daban-daban da ake yi dai. Kaga akwai wanda suke ce masoyan method, wanda za ka jiƙa irinka. Misali in masara ce ko gero ko dawa, anything dai hard, ko wani dai iri na mai ƙarfi, ko waken soya, kana iya ka jiƙa shi awa 6 ko awa 8. Sannan misali in kamar kana iya shuka abin da ya kai buhu ɗaya, sai ka samu drum na ruwa, drum na ruwa, sai ka amfani da marhin litar, sai ka sa rabi ga drum, a sa ruwa rabi, sai ka ɗauko marhin litan nan, sai ka cika shi, sai ka zuba irin ka, ka bashi awa 8. In kana babban manomi wanda ke iya noma kamar buhu ɗaya, sai ka sa shi cikin wannan drum ɗin, ka bashi awa 6 ko awa 8. Idan Allah ya sa an yi ruwa, sai a je direct a yi shuka. In kuma ba a yi ruwa ba, kana iya shanya sai ya bushe, sadda duk an kai ruwa sai ka yi shuka. So kaga wannan method kenan. Sannan in baka samu dama ka jiƙa ba, kila an riske ka, ka riga ka shuka, to immediately ta ceto, kana iya kai shuka. Sannan wanda ka san irin yadda ma gargajiyar mu ana zuwa a noma, a yi gurabu, ana ɗan zuba taki haka, to shi ma ana yi mai haka nan. Kana iya ka sai gurabu, a duk kowane rami ana hesa shi, kowane rami ana hesa shi kayan a yi shuka. In ma baka samu jiƙawa ba, ana yin wannan. Saboda haka taki ne wanda yake kowane lokaci da zaran kai shuka, daga sadda ka fara, kowane lokaci kana iya sa shi. Sannan aƙalla dai ana son ka sa shi ka maimaita bayan sati 3 ko sati 2. Duk sadda ka abin da nashi sati 2, sati 3, sai ka sake maimaita. To insha Allahu, kowane irin taki in dai taki na, to ban shakka ka gwada wannan, ban shakka ka gwada su tare. Idan za ka gwada kuma ka samu inda baka sa taki ba, ko da irin na kaji, ko wani irin taki, ya zan ka samu ordinary place wanda baka gwada ko wani irin taki ba, ka gwada shi don ka sha mamaki. So shi a bayani a taƙaice na yadda ake amfani da takin. Alhamdulillah, yanzu in da yake an riga an fara shuka, to wanda ya riga ya shuka, to shi gaskiya heshi zai yi. Advantage ɗin da annan, wanda ya shuka da shi, madadin ka sa shi kila so biyu ko so uku, to yana yiwuwa in kai riga kai wannan sowing method, ko ka zuba shi ga ramu kayan ka yi shuka, ka sa aka yi heshin ramun, to wannan bai wuce ka sa shi so biyu. Amma kamar in ka riga ka shuka, to yanzu da zaran ka yi noma sai ka yi heshi. Bayan sati 3 ka yi heshi, in ka yi maimai sai ka yi heshi. Aƙalla dai gada ka kasa sa shi so uku zuwa so huɗu. Sannan masu noman gyaɗa su ma duk tsari guda ne. Ita gyaɗa da yake ba ƙwarata mai ƙarfi ba, shi an da son a sa shi ga ramunta. Ramun da za a yi shuka ana iya heshi ga ƙasar kayan a yi shuka, ko kuma bayan an shuka, immediately ta ɗago ƙasa sai a yi mata heshi. Da zaran ta fasa, ta fasa ƙasa za ta hitowa, sai a yi mata heshi. Saboda haka ana iya feshin daga kowane level, kowane yanayi take ana yi mata heshi. Kuma ina tabbata maka, in dai har kai amfani da ita na ɓangaren jiƙawa ka yi shuka, to idan ka ga fari ya kashe ta, to farin na ya kai min shirin mahalaka. Abubuwan nan, to ka tabbatar da cewa ƙasar ku ko yankin ku, in dai ka ga fari ya kashe ta, to sai kowa sake shuka duk garin ku. Amma shi na da wahala ka jiƙa irinka ka shuka da shi, a ce wai don fari da bai wuce wata 1 ko wata 1 da rabi ba, a ce shuka ka ta mutu, yana da wahala. Saboda haka shi a hanyoyi waɗanda na riga suka yi shuka, to heshi za su yi. Sannan kuma da zaran sun yi noma su yi heshi, bayan sati 2 ko sati 3 su maimaita. Idan dai suka sa sau uku, to su tsaya su sha mamaki, za su ga ikon Allah. Saboda wannan takin mutane da yawa sun gwada sun gani, kamar yankin Gada, Manoma sun gwada sun gani, mu har sun wuce ma ilimin mu game da sha'anin takin, don suna baka wani labari game da takin sai haka ka ba'a ce. Mutanen Gwaranyo haka sun gwada sun gani. Nan Sokoto gwargwado irin kamar akwai wani gari nan Gidan Bango, har waɗanda ma suna kasuwanci ne na samu, da dai sauran wurare da annan yankin Sokoto. To yanzu haka ma muna son mu faɗaɗa, mutanen Zamfara su shigo, mutanen Kebbi su shigo, manoman shinkafa, manoman masara, manoman dawa, manoman gero, kai duk abin da in kana noma auduga, kai in ka gonar rogo ko dankali, ka zo kai amfani da wannan takin ka jaraba ka sha mamaki. To ana iya samu na akan MTN ɗina, a resident ɗina dai ina Shuni ne. Sannan a nan kasuwa ina Kara, ofishin Alhaji Mode mai sai da haci, akwai shi nan ga Sarkin Albasa, shi ma an ka zo an ka tuntuɓe shi ana iya samun bayani cikakke. Lambobin wayata shine MTN ɗina 08038387797. Airtel ɗina 09048336734. Su ne lambobin da nake amfani da su. To misali akuya, idan za ka yi kiwon akuya da shi ko kuma awaki masu yawa misali, an dai ƙayyade aƙalla akuya galam 3 na ruwa, shine za ka sa lamba 7 na sirinji. Lamba 7, za ka auna lamba 7, shi za ka sa mutu ga lita 15. Idan suna da yawa kuma suna iya shan abin da ya kai kamar galam 9, sai ka sa lamba 21. Janar ga ruwan sai a basu. Sannan in abinci za a hauya musu misali, za ka haɗa ruwan nan ga galam 3. Idan dussa ce ko kowa ko wani abu ake son ka kwaɓa ka basu, sai ka unwani da waɗannan ruwan ka basu. Saboda haka shi a ƙa'ida. Sannan kowace irin dabba, in dai waɗanga manyan dabbobi na da na shahi awaki, shanu da tumaki, aƙalla dai galam 3 ɗin nan ka samu su lamba 7. Ya danganta daga adadin da suke iya sha. In ya kai su sha abin da ya kai lita 50, lita 50 kaga muna da kusan galam nawa kenan? Za su kai kamar galam 9 ko abin da ya haka. Sai ka auna ainihin 7 sau adadin wa'annan galan uku uku, sai ka zuba, sai ka ba su sha. In ban ruwa ne za ka yi, in abinci ne za a haɗa musu, duk dai abin da za a yi dai ya zan an yi apply nashi, kuma kowane lokaci ana iya ba su shi. Za su ƙara lafiya, za su ƙara ƙarfi, sannan zai kashe curutoci da dama da suke fama da su na sanyi da abubuwa da iri daban-daban.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan da ya zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Damboa nake muku fatan alkhairi.